Ta zo, mota ta zo, rana mai raba kowa aiki. La ilaha illallah. Gaskiya fara sarkin Kano. Godiya Bashir Adeola. Allah wallahi. Shugaban kwastam na ƙasa. Kowa ya shigo Najeriya ba ta inda aka halatta mai ba. To da abin da ya shigo da shi kama shi.
Buɗe, buɗe ka daga nan ma.
General of Customs.
This long-standing understanding dates back to the dates of our late father.
Shine maganar ma'aikatan customs da suke shigowa kasuwanni suna kamawa ko su hukunta 'yan kasuwan da suke da kaya waɗanda ba a aminta da shigowarsu ba. A wannan lokaci mun yi ta jawo hankalin shugabanni da cewa wasu ba su san doka ba, duk da muna jaddada cewa rashin sanin doka ba uzuri ba ne ka yi abin da ba daidai ba. Amma mun yi ta ba da shawarar a dinga zama da 'yan kasuwa da dukkan waɗanda suka dace, ana wayar da kansu, ana zama ana fahimtar juna. Alhamdulillah, tun daga wancan lokaci ya zuwa yanzu ba ma jin irin waɗannan labarai. Sai dai kullum muna ƙara yin nasiha idan mun sadu da shugabanni irin ku da ku zama masu tausayawa musamman waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, yadda za a taimake su, sanar da su hanyoyin da ya kamata su bi da kuma kiyaye doka. An yi sa'a mutanen Kano masu bin doka ne. Babu shakka duk lokacin da aka sanar da su wannan ba daidai ba ne, wannan daidai ne, za su karɓa, za su yi amfani da shi. Kuma kullum mu ma kan wannan ɗabi'a muke ta faɗakar da al'ummarmu da su zama masu biyayya da doka, masu karɓar gyararraki domin samun ci gabanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Da zai zauna ma'aikatansa da waɗanda ba ma'aikatansa ba don gyaran al'amura da ganin yadda za mu ci gaba da rayuwa a hanya. Ya faɗa, Kano babban gari ne wanda ya tara abubuwa da yawa. Kuma Kano kusan ta wakilci kusan ba arewa ba kawai, duk ma Najeriya baki ɗaya da kuma wasu ƙasashe na Afirka waɗanda muke hulɗa tun lokacin Trans-Saharan Trade. Saboda haka tsari da yanayi na Kano, duk inda aka samu gyara a Kano, kusan an samu a arewa da kuma wasu ƙasashe ma na Afirka. Don haka muna murna da yake shi controller ya san haka, kuma zai mai da hankali domin samun rinjaye a Kano wanda zai mai da aikinsa mai sauƙi cikin yardar Ubangiji. Za su sanar da shugabansu irin alaƙa mai kyau da take tsakaninmu da su shekaru aru-aru baya. Za mu iya tunowa tun lokacin marigayi sarki, kusan mun jajje akwai makarantarsu da suke koyar da aiki, training center, mun jajje ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, marigayi yana tura mu da kuma ragowar tarurruka nasu. Kuma ana da alaƙa mai kyau tsakaninsu da al'ummar Kano baki ɗaya. Muna fata shugabanci da suka samu yanzu zai ɗora akan waɗannan kyawawan Alhamdulillah.